بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala makaɗaici wanda ya cancanci ibada shi kaɗai, da kuma salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalin shi da matan shi uwayen muminai, sannan kuma da gaisuwa irin ta addinin Musulunci da na yi zuwa ga dukkan waɗanda suke kallo na kuma suke sauraron abin da na so mu faɗi, nake fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ƙirjina ya kuma taimake ni, kuma ya sa ku fahimta, kuma ya sa ku gane na abin da zan faɗi. Daga wannan masallacin Juma'a ne na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Yan uwa musulmi, muna neman taimako ne a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna da nufi na yin tawassuli a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala na aikata aiki na alheri. Wannan aiki na alheri ƙarƙashin wato jin ƙai da wannan masallaci mai albarka ya daɗe yana yi shekara da shekaru, musamman waɗannan shekaru 6 daga 2019 zuwa yau, ta inda aka samu wato ci gaba na gaba ɗaya. Muna da marayu da muke yi musu ɗinki a kowace shekara, muke kuma sayan musu abinci a lokacin idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah, muke kuma ba su kuɗin cefane a waɗannan lokutan guda biyu. Sannan kuma bayan abin da ya shafi wato sauran kwanakin shekaru, muna biya musu kuɗin makaranta, muna ɗinka musu uniform, muna kuma toshe wasu matsaloli ta ƙarƙashin taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasu matsaloli da suke tasowa, musamman tunda muna neman taimako na marayu su biyu a wata, ma'ana Juma'a biyu muke warewa a kowane wata na neman taimako don wayannan wato ayyuka masu alheri da aka ji na ambata. Sannan kuma muna iyayenmu idan an samu larura ta rashin lafiya da buƙatan karɓar magani da buƙatan kwantarwa a asibiti, shi ma muna yin amfani da wannan asusu namu da muke yin irin wayannan ayyuka. To ayyuka da ya shafi wato abinda na buɗe wannan bayani da shi na yi musu ɗinki da kuma biyan kuɗin ɗinki da sayan abinci a lokuta biyu na idi da kuma kuɗin cefane, akwai wasu daga cikin bayan Allah masu arziki da sukan ɗauki wannan nauyi tun wato lokaci wato in ya gabato na lokacin, musamman za ga wani lokaci tun a watan Rajab ko tun a watan Jumadal Akhira. To wannan lokaci ga shi yau muna 18 ga watan Sha'aban. A shekarun baya da suka wuce, irin daidai wannan lokacin mun gama karɓar ɗinki, mun yi ɗinki, mun ba kowa, mun gama wannan kwata-kwata. Amma wannan karan babu ko yadi da muka saya, ko yadi ɗaya ba mu saya ba. To shi yasa muka rugo zuwa ga waɗanda suke kallon mu kai tsaye da kuma waɗanda suke sauraron mu kai tsaye, domin kowa ya bayar da taimako na gudunmawa ga 'ya'yanmu da aka mutu aka bar suke cikin wato neman taimakon Allah shi kaɗai, sannan kuma da neman mu ma mu nemi taimakon Allah ta yi musu abin da muke iyawa na hidima. To wannan ne dalilin fitowa ta.
Adadin 'ya'ya mata da adadin marayu da muke ma waɗannan ɗawainiyan da aka ji na ambata 407 ne. Adadin 'ya'ya mata a cikinsu 256, sauran kuma su ne suke wato 'ya'ya maza 151. To, 'ya'ya mata a cikin su 256, 126 kowace ɗaya za ta ci wato yadi 6, ma'ana za ta ci atamfa ɗaya a cikin wannan adadin. Su kuma wato 'ya'ya abinda za su ci kenan kowace daga cikinsu 126, kowace daga cikinsu za ta ci yadi 6. 130 kuma a cikin wato 256 nan, na ce 126 kowace daga cikinsu tana buƙatar cikakkiyar atamfa, amma 130 kowace a lissafin da muka yi za ta ci yadi 3. Kuɗin kowace atamfa cikin guda 191 da muke bukata, muna bukatan atamfa guda 191 a lissafin da muka yi. Kuma kowace atamfa ɗaya a cikin 191, kowace ɗaya kuɗinta zai kama naira 4,000. Naira 4,000 a haɗa da 191 zai ba mu naira 764 daidai. Sannan wannan shine adadin 'ya'ya mata kenan na abin da muke bukata na atamfofin da za mu sai musu guda 191 akan wannan kuɗi naira 764,000. Adadin yara maza kuma 151 ne. Kuɗin yadi da za a sayan, kuɗin yadi ɗaya naira 1,500 ne muke sayan kowane yadi. Kuma kowane yaro zai ci yadi 3, wanda kuɗin kowane yadi 3 ya kama naira 4,500. Adadin yadin da ake bukata ga yara maza 151, adadin wato su yara maza su 151, yadin muna bukatan yadi 453. Kuɗin yadi wanda ya kai naira 100, kuɗin yadi wanda adadin yadin ya kai yadi 453 kuma naira 1,500 su 453 zai ba mu naira 679,500. Naira 679,500 shine kuɗin yadi 453 wanda zai ishi 'ya'ya maza 151. Sai kuɗin ɗinki na 'ya'ya maza da kuma 'ya'ya mata, kowanne daga cikinsu, in ɗiya mace ce ko ɗa namiji ne, kuɗin ɗinkin kowanne naira 2,000 ne. Naira 2,000 so 407 zai kama mana naira 800,140. Zai kama mana naira 800,140 daidai. Idan mun haɗa kuɗin yadin da kuɗin atamfofi da kuɗin yadudduka baki ɗaya da kuɗin ɗinki, shine ya kama mana naira ₦2,257,500. Wannan idan har Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da waɗanda suka ba mu wannan kuɗi, wanda zan faɗi account number, zai isa mu yi musu ɗinki tun yanzu da wuri, mu sayi yadin mu kuma bada a ɗinka musu. In ko ba haka ba, akwai barazanar marayun nan da muke kula da su ba za su samu ɗinki ba a wannan shekara, saboda waɗannan mutane masu arziki ba mu samu sun karkato da hankalinsu zuwa gare mu na bayar da wannan kuɗi ba a wannan shekara. Kuma wanda an samu lokaci ya ƙure har mun kai ga wannan lokaci, shi yasa kamar yadda ba mu taɓa fitowa muka yi roƙo irin wannan ba, wannan karan ni da kaina limamin wannan masallaci na ga dacewar haka da in fito in yi bayani don ku nemi taimakon Allah, ku yi tawassuli ta wajen yin wannan aikin, ku 'yan uwa musulmi da kuke saurara.
To amma kafin in yi bayanin abin da muke buƙata na abinci, zan faɗi account number. Ƙarƙashin bankin Jaiz ne muke da wato account ɗin. Wato muna aje kuɗin ne, duk kuɗin da aka sama ana aje su ne a bankin Jaiz. Account number shine 000, ma'ana 0 waje uku, sannan sai 263, sannan sai kuma 9169. Zan sake nanatawa: 000, ma'ana 0 a waje uku, sannan kuma sai 263, 263, sannan sai kuma 9169, 9169. Wannan shine account number. Sunan account ɗin Abu Ubaida bin Jarrah, sai kuma za a sa marayu a cikin baka. Bankin Jaiz ne. To sai bayani game da cewa a wannan idi na ƙaramar sallah, shi na ware na yi lissafi. Wannan idi na ƙaramar sallah, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, mukan soma bayarwa ne tun daga 25 ga watan Ramadan, lokacin da Ramadan ke shirin tafiya, da kuma fatan Allah ya nuna mana na wannan shekaran da na shekarun da za su biyo baya, ya kuma azurta mu da nishaɗi wurin yin ibada, ya kuma taimaka mana ta hanyar wato yin aiki na ciyarwa da wannan aiki na wato jin ƙai. Muna buƙatan shinkafa buhu 33 ne mai 50 kgs. Na yi bayani a cikin masallaci a wajen karatu, an samu wasu bayan Allah masu albarka da suka kawo mana buhu uku, ta inda ne bayani cewa muna buƙatan buhu 36 ne. To mun samu wasu mutane biyu sun kawo mana buhu uku, mutum ɗaya ya kawo buhu ɗaya, ɗaya kuma ya kawo buhu biyu. Yanzu muna da buhu uku a ajiye. Sannan kuma duk buhu ɗin, a yanda muka tambayi kuɗin shi, kuɗin kowane 50 kgs zai kama ne ₦85,000. So 33 sai kama mana 2,805,000, 2,805,000, wanda wannan muke so daga nan har zuwa wato 25 na watan Ramadana, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu. In ba mu nan, wasu da za su taho bayan mu kuma za su ci gaba da gudanar da wannan aiki. Amma muna roƙon Allah ya ba mu tsawancin kwana masu amfani ta inda za mu amfana kuma mu amfanar. Wannan a ɓangaren kuɗin shinkafa kenan da aka ji ne bayani. Sai kuma kuɗin cefane, mukan ba kowane maraya, mace ko namiji, ana ba shi ₦2,000 a matsayin kuɗin cefane bayan shinkafa da aka ba shi loka biyu. To kuɗin cefane ₦2,000 sau 407 zai kama ₦814,000 daidai. To idan mun yi jimilla na kuɗin shinkafa naira dubu ɗari, naira 85,000 sau 33, wanda ya bamu 2,805,000. Idan muka hada da ₦2,000 so 407, wanda shi kuma ₦2,000 so 407 ya bamu ₦8,014. To idan mun haɗa su za su bamu 2,805,000 da kuma ₦814,000. Wannan ne kuɗin da za su bayar kenan na abin da ya shafi wato kuɗin shinkafa da kuma kuɗin cefane. To kuɗin gaba ɗaya, da kuɗin ɗinki, da kuɗin wato atamfofi, da kuɗin yaduka baki ɗaya, atamfofi guda 191, yadi kuma yadi 453, sannan kuma da kuɗin ɗinki, sannan da kuɗin shinkafa da kuɗin cefane, in mun haɗa su gaba ɗaya su ne za su ba mu wato 5,063,314. Amma abin da ya shafi wato kuɗin shinkafa da kuɗin cefane, in mun haɗa su kuma Kamar wannan duka mun haɗa kenan, kuɗin shinkafa naira 85,000 so 33 ya kama 2,805,000. Kuɗin cefane naira 2,000 so 407 ya kama 814. In an haɗa da 2,805,000 da kuma naira 814,000, shi ya bamu 2,805,000 da kuma 800 da naira 840. To kenan jimillan kuɗin gaba ɗaya na abin da muke buƙata domin wato a yi ma yara ɗin, a sai ma yara yadi da yaduka da atamfofi da kuma kuɗin ɗinki, sannan a sai musu shinkafa da kuɗin cefane, muna neman naira 5,063,314 wanda muke buƙata da 'yan uwa musulmi da su bayar. Kafin in zo in yi wannan bayanin, da muna neman kuɗin da yake sama da haka, amma a halin yanzu an samu wasu bayan Allah. Akwai wanda ya kawo buhun shinkafa ɗaya da naira 50,000, akwai kuma wanda ya kawo naira 100,000, akwai kuma wanda shi shinkafa ya kawo buhu biyu. To wannan ragowar ne muka faɗi. Kuma ina ƙara nanata account number 0002639169. Wannan shine account number 0002639169. Sai kuma account name shine Abu Ubaida bin Jarrah. Za a ga a cikin baka an sa marayu, sannan kuma ƙarƙashin bankin Jaiz ne. Da fatan wanda wannan saƙo ya iske su za su taimaka mana da a yi sharing, a yi liking, sabida abin ya tafi zango mafi nisa don mu samu a taimaka wannan ya iske jama'a masu yawa, da nufin a bayar da wannan taimako tare da yin tawassuli na Allah shi ma ya taimaka mana, Allah shi ma ya ji kanmu, Allah shi ma ya tausaya mana. Bayan nan, yan uwa musulmi, kuma akwai dama ta ɓangaren shinkafa, ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake son zai taho ya kawo shinkafan, wato ko da loka biyu biyu ne, wanda ma yake da halin ya zuba loka biyu a leda ya kawo. Dama a ƙarshe abin da za mu yi kenan, za mu zuzzuba ne, mu zuzzuba musu kowa a bashi. To ko da haka ne, a zuzzuba a leda a kawo, za mu karɓa. Wanda zai iya bayar da 10 kgs za mu karɓa, mai iya ba da 5 kgs, mai iya ba da loka biyu ma, ko wanda zai ba da rabin buhu, ko wanda zai ba da buhu ɗaya, ko wanda zai ba da 100 kgs ma, ko wanda zai ɗauki nauyin duka duka, a shirye muke domin karɓa. Bayan nan kuma da ayyukan da muka saba yi, wannan na yau da kullun ne, ba wannan ne iya adadin marayun da muke musu hidima ba. Akwai waɗanda suke ɗoriya kan waɗannan, su kuma kuɗin makaranta muke biya, ko kuma kuɗin magani in ya samu, ko kuma wata kafa in ta taso na in an rasa abinci aka kawo kuka ya tabbata marayan ne, sai mu ba da wannan ɗauki. To wannan shine bayani da na yi, kuma ina mai muku fatan alkhairi masu saurare, ina mai kuma ne roƙon alfarma na a aiwatar da wannan buƙata tamu da muke ga 'ya'yanmu musulmi. Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya taimake ku, a taimake mu a yi sharing wannan dan ya tafi wato zango mafi nisa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.